An saukar da suratul Yasin ba suratul Jinnu. Ba suratul Jinnu aka saukar da suratul Yasin. Kenan wajen sauka Alqur'ani ita ce sura ta 41 kenan wajen sauka. Wajen sauka ta sura ta 41. Tana magana ne akan manzancin manzan Allah ta hanyar muƙaranar shi da manzannin da suka gabace shi. An fashe na karatu? Manzancin manzan Allah a yi muƙarana da manzannin da suka gabace shi, sai a tabbatar da cewa lallai akwai alƙiyama. An gane karatu? Result ɗin shine akwai alƙiyama. Manzancin manzan Allah aka kwatanta da wanda suka gabace shi, muƙarana kenan go? Na'am. To result end point, masu chemistry ba kuna da end point ba? Ana titration inda ake hada acid da base. Na'am? Ba ana calculating da end point ba? To end point din shine a ji alƙiyama. An fahimci wannan karatu? Wannan suratu Yasin sura ce shahararriya a Najeriya. Ta shahara gaske. Dan me? Domin 'yan tsibbu da bokaye da arna malaman duba duk suna labewa da suratu Yasin. Shi sa a Najeriya akwai Yasin mai ribas, akwai Yasin mai kurciya, akwai Yasin mai kulkulkul. Eh, na'am. Akwai mai sarka ba kaji kaza suka daɗe a duniya. A na karatu? A Najeriya akan ja Yasin a haukatar da mutum, kuma wallahi iskanci ne. Ba wata sura Qur'ani da Allah ya saukar da ita don haukatar da kai. A ba ya sake karanta ba, iskanci ake hadawa da yasan nan, surkulli ake hada hannu da aljanu a yi. Ko ma yasan sai ka yi nan, an gane, in kai nan kuma to kai da dawowa sai yau mutanadi. Kuma gaskiya ba yasan din bace ba, surkulle ne ake yi. An fice na karatu? Amma da za ka tsaya kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe Allah da hannu biyu, kai wa addinin Allah aiki, to yanzu a taro duk bokayen duniyar nan da ya sihirin duniyar nan, ba ya san mai kurkurkur ba ko mai bimbin bince za a ja, ko makera ba ka zuwa balle kai nan iya gani ya kyalewa ai da za a yi da kai. Dan alayhi sallahu bi kafin menene Allah ya isa bawansa. Sar haka sura ce shahararra, har ma akwai wani salo mara kanta yasan nan, duk inda ka zo mu biyun go, duk inda ka zo mu biyun sai menene me ake yi? Eh, sai a ƙara komawa kuma. Ka gani mutanen mu na nasara ta yi, suna ta bid'a da manzo Allah bai sa su ba, wai da addu'a ta karbu ne. Duk maganar banza ce wannan, babu ba wannan, ba wannan cikin tsarin, duk barazana ne kai malam. An fahimci wannan? To yadda ake da shegantaka akan Yasin a ƙasar Hausa, to haka ma a cikin masu da'awar ilimin addini ma akwai karatukan iska da na wofi akan suratul Yasin. Eh, akwai hadisan ƙarya suna nan la tu'addu la tusa akan Yasin ɗin nan. A ce manzo Allah ya ce iqra'u Yasin ala mautakum, ko karanta mutum ku suratul Yasin. To ƙarya ne bai cewa kai ga wata wannan yana nan fa a littafin gara, eh, mawdu'in hadisi ne, ƙarya ne. Yau don haka hadisi a littafin ne me? A inda ya ga hadisi ba wani shakka, to Buhari da ko Muslim. Daga nan kawai na ga shi, to sai an bincike shi a gano inganci ko rashin ingancin sa. Kusa akasarin hadisan da ake danganta da manzon Allah kan suratul Yasin suna karewa ne da Hasan al-Basri daga Abu Huraira. Kuna jina da kyau? Za mu koma ilmu jarh wa ta'dil ne yanzu nan, mu dan aje tafsirin kadan sannan za mu wuce. Suna karewa kan Hasan al-Basri ne daga Abu Huraira daga manzon Allah. To kaidan malaman jarh wa ta'dil shine Hasan al-Basri tabbas tabi'i ne, almajiri ne na sahabbai, amma bai taɓa karatu a gaban Abu Huraira ba. Kun ji karatun da kyau? To isnadi yanzu ya muttasil ko munqati? An gane? Bai taɓa karatu ko na kwana guda a gaban Abu Huraira ba. So duk hadisin za a ce a cikin hadisin fulani an fulani an Hasan Basri an Abu Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a surata Yasin kataba Allahu lahu bi qira'atiha qira'atu Qur'an 10 marra. Ƙarya ne. Kuma hadisin nan manzo Allah ce don da karanta surata Yasin To sanadiyar karanta ta Allah zai bashi ladan karanta Qur'ani sau 10. To ƙarya ne. Kuna fahimta wannan? Ko a ce akwai hadisi shi kuma, inna li kulli shay'in qalbu wa qalbu Qur'an yasin. Komai na da zuciya, komai na da zuciya. To zuciya Qur'ani ita ce yasin. Ƙarya ne. Na ba ku misali ne kawai. Hadisan suna nan da dama wanda ke duk ƙarya ne, ko dai da ifi ko maudu'i. Kuma abin da zai baka mamaki, ba ma sha sanar basari din ba, isnadan ma kamin su kai kan asalin basari suna samun matsala, suna ma samun matsala. Wani lokaci sai ga isnadin in zai kai kan asalin basari, sai ka samu a cikin sa akwai Mubarak ibn Fudala. Mubarak ibn Fudala wajen malaman jarh wa ta'dil mutum ne mudallisi. Duk ɗalibin hadisi ya sa abin da ce tadlisi. Ana kama hadisin mudallisi ne? Tun ma ba ji ka asar basari din mutum ka ga rushe da wannan. Ko maka samu isnadin ya gina kan Abu Badr al-Ashja, wanda shi Abu Badr al-Ashja ɗin nan an tabbatar mutumin kirki ne, amma malaman hadisi ba su karɓar hadisin sa domin yana da wahami da yawa. Duk ɗalibin hadisi ya samu cewa wahami. Ina ma fahimci wannan. Ko ma ka samu sinadin ya gina kan wani babban makarici na nan, ana ce masa Yunus Abu Muhammad, no, Harun Abu Muhammad, wanda malaman hadisi baki dai sun ce wadda'a ne, wato ma'ana yakan kirkira hadisan ƙarya da kansa. Ina ma fahimci wannan. Sashen ya ta surti yasin dai ta Allah kaddara mata samun camfe-camfe a ƙasar Hausa, kuma a ilmance ma Allah kaddara mata samun hadisan ƙarya da ake jingina da ita. Allah ya sa mu dace.